In muka yi wannan tsarin da zummar koyi da Annabi alaihi salatu wassalamu, Allah zai so mu kuma zai kankare mana zunubi. Shine bacci. Shi ma Annabi alaihi salamu, annabin rahama da shiriya alaihi salamu, ya koya mana yadda za a yi. Ce in ka zo za ka yi bacci, an so ka yi alola, ka tsaura alola sosai irin ta yin sallah. In ka zo kwanciya, to sai ka kwanta a haƙarƙarin dama. Allah baya son kwanciyar rub da ciki, shi yasa ba a son a bar yara su sabu da kwanciyar rub da ciki. Na ga wani bahasi da aka yi a Amerika, cewa mafi yawan 'ya'yansu mutuwa suke suna ƙanana, da suka yi bincike sai suka gano kwanciyar rub da ciki ce take jawowa. Annabi ya hana. Kuran da ya zo ya ga wani a masallaci yana zaune kwanciyar da ciki, ya sa kafa ya shure shi alaihi, ya ce tashi, wannan kwanciyar Allah baya santa. So da haka mutum in zai kwanta bacci, to a tsagin dama ake so ya kwanta. In ya kwanta da tsagin dama, ba a ce har asuba ba, ko minti 5 yayi, to sai ya dawo da ɗaya ɓangaren har kuma ya dinga jujjuyawa. Amma farko ana so ya kwanta da dama ko minti 5 yayi. In ya kwanta, akwai kula da lafiya. In kuma za a ɗau lokaci mai tsawo, to saboda tashi a ibada, mutum ba zai bacci mai nauyin da zai kasa tashi ba, saboda ta zuciya tana ɓangaren hagu. In ya kwanta da hagu, to za ta dinga zubar da ruwan da take da shi na zuba a jikinsa, kuma za ta yi lumi, sai shaidan ya samu damar da zai ja shi ya kasa tashi. Amma ya kwanta da hagu, to za ta yi reto, ba za ta saki jiki ba, sannan kuma wannan ruwan ba zai dinga zuba ya taɓa wani guri a jikinsa ya lalata masa ba. To in yayi wannan ya minti 5 ya koma, shi kenan an gama da matsalarta, ba za a samu wani kuma ya bi sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam. To sannan Annabi sai mutum ya karatu. Annabi sun zai kwanta sai ya karanta Ayatul Kursi alaihi salamu, ya tofa ya shafe jikinsa mai albarka. Da sannan ya karanta Falaki da Nasi ya tofa alaihi ya shafe a jikinsa mai albarka. Nana Aisha radiyallahu anha tace lokacin da rashin lafiyar Annabi alaihi salamu ta yi tsanani, tace ni nake karanta masa waɗannan, amma sai in tofa masa saboda albarka hannun nasa, ya ɗau hannun ga goga a jikinsa. Ba za ta yi anata ba saboda ta san albarka hannun alaihi salam. To wannan ake mutum ya karanta Ayatul Kursi ya tofa ya shafe jikinsa, ya karanta Falaki ya tofa, ya karanta Nasi ya tofa ya shafe jikinsa. To in ya kwanta sai ya duk abin da zai yake so zai karanta sai ya yi, amma na ƙarshe sai ce lamuni aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu zahri ilaika haibatan wargabatan minka la manja wa la malja minka illa ilaika amantu bi kitabika allazi anzalta wa nabiyyika allazi arsalta. Sahabin da ya koyawa sai ce wa rasulika allazi arsalta, sai ce baka daidai ba, ka ce wa nabiyyika allazi arsalta. Yace in ka faɗi wannan to kaka sake magana, yi shiru. In ajali ya samu mutum a wannan bacci, to sai ce ka mutu da musulunci. In kuma za ka tashi za ka farka lafiya, ɓarin jikinka ba zai mutu ba. Wannan haka ake yi. Sannan mutum ya mafarki a cikin baccin, in ya bashi tsoro yana farkawa, Annaba sai ce to yi ta'awizi, ka iya karanta Falaki da Nasi, sannan ka ce Allah na neman tsere a gurinka daga sharrin abin da na gani a mafarkin nan, kai ya cuce na addini na ko a duniya ta. Sai mu ce duba kafaɗarsa ta sai tuk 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 ya tofa, sai ya canza haƙarƙarin da yake kwance, inda dama yake sai ya koma dago, wanda hagu sai ya koma da dama, ya ja bakin sa ya shiru kar ya gaya wa kowa magana mafarkin ta wuce ko mummuninsa. In ya sake ya gaya wani kuwa ya masa mummunar fassara sai ta faɗa masa. In kuma alheri ya gani, to an ce sai ya tashi a lolai sallar raka'a biyu roƙi Allah. To a nan ne in ya ga dama zai nemi masoyinsa mai hankali, ba wawan masoyi ba, masoyi mai hankali, sai ya gaya masa, domin ya samu wawan masoyin ya masa muguwar fassara sai ta hau kansa. Sannan in mutum yana cikin baccin Sai ya farka. Annabi alaihi ce in mutum ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi astaghfirullah. Annabi sai ce duk neman gafarar da kai Ubangiji zai amsa, ya gafarta maka. In buƙata ce da kai kai addu'a Allah zai amsa, in tashi kai kai alwala kai sallah Allah zai karɓa. Wanda aka farka daga bacci haka ake cikin dare. To idan asuba ta yi, to sannan to zan dawo da mu baya kaɗan da kwai sauran rina a kaba. A tsarin suna annabi alaihi ba a doguwar hira, ba a ɗaukan lokaci ba a yi bacci ba, da wuri ake bacci. Daga an yi isha to a shari'ar musulunci an karhanta kuma zama a yi harkoki sai bacci. Amma in aka yi shafa'i da wutiri to kuma karhancin ya karu. Shi yasa za ka ga muta a tsarin musulunci bacci da tsawo ake. Ana isha ka je ka kwanta, to za ka ga za ka samu damar yin bacci zango ukun nan mai mawani tara da sai ka cika shi. To in asuba ta in ka tashi za ka ji ka kamar ingarman doki. Da duk mutane haka suke. Ba za ka tashi da hantsi ka dinga hamma ba. Mutum tafi ofis yana hamma, ya tafi kasuwa yana hamma saboda gajiya bai bacci ba. Sannan ba zai gamu da maradul iktiab ba. Maradul iktiab musu yawan mutanen birni suna fama da shi. Kama a Misira an ce a iya birnin Alkahira kaɗai akwai mutum miliyan 6 duk suna da maradul iktiab. Yau iktiab rashin lafiya ce take sa mutane zama motsatsu motsatsu. Za ga mutum yana tuka motar haya, dan uwansa yana tuka motar haya, suna tafiya sun ɗauka wasu sai ga ya aje mota ya fito suna doke-doke, to ba shi da lafiya. Iktiabi ne ya same shi. Sannan mutumin da baya yin baccin da ya wuce awa 5, to urdatul lil amrad, karan bara ne na rashin lafiya, komai zai iya samun sa. Ana sa dinga bacci isasshe a yi a gyatse. Shi bacci zango ne da shi ƙwaƙwalwa. In ka shiga ka tafi kana yana tafiya yana tafiya yana tafiya, zangon na farko sai ya kai awa 1 da minti wajen 20. In ka ƙure shi, ƙwaƙwalwa sai ta sake dawowa baya ta wana kamar agogo, sai ta sake tafiya sai ta je awa 1, sai ta wano, sai ta dawo. In ta je minti 50 shikenan ka wuce zango uku. Zango ɗaya na farko shine mataki uku, to sai ka shiga zango na biyu, shi ma haka zai. Da haka da haka sai ka kai har na tara, shine aka auna za a ga mutum ya awa 8. To wannan za ka gan shi lafiyayye a kwakwalwarsa, lafiyayye a jikinsa, mutum in girma ba shi da yawan rashin lafiya za ta dinga samunsa. To matsalar mu ta yanzu mun ɗauko cutar ƙasashen Turawa da ƙasashen Larabawa da namu duk yanzu kullum sahar ƙin bacci da wuri ya zama al'adar mutane. Ce wata rana na Aisha da Jiran ta ji makotan Annabi suna ta hira da daddare ana ta magana. Sai ce ala turihuna al-kuttab, ba za ku hutar da masu rubutu ba illan ta khafu zamban, in ku ba ku jin tsoron zunubi. Sai dai in wani abu mai harkar sana'a an yadda ya zauna, ko mutumin zai yi tafiya zai zauna da iyali su yi hira ai komai, saboda gobe ko da asuba zai yi tafiya sai kwana da kwanaki zai dawo. Amma ba da wani dalili ba, ba a yadda mutane zauna su yi ta molanka su kai ƙarfe 1 dare, 2 dare, anguwa na ta hira babu gaira ba dalili ba. To bacci ana so a dinga yin sa isasshe a gyatse. To sannan in asuba ta yi, in mutum ya farka shi ma sai ya addu'a. Annabi alaihi salamu yana yin addu'a amma tana da tsawo, ayoyi 11 na ƙarshen suratu Ali Imran su yake karanta. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, har izuwa ya lazina amanu isbiru wa sabiru wa rabidu wa taqullaha la'allakum tuflihun, su yake karantawa. So da ba a ce kowa sai wannan ba, amma mutum yayi ya farka yayi addu'ar tashi daga bacci ya ambaci sunan Ubangiji. Dama annabi sai ke cewa wato in mutum ya kwanta bacci shedan yana yin kulli uku a kansa.
Sai samu wani kulli haka kamar zare, ya sa masa daidai keya, ya sa masa ɗaya tsakiya, ɗaya daidai goshi. To wannan ko za a yi katantanwa da mutum, wannan kullin ba zai kwance ba, sai abin da Annabi alaihi ya faɗa. Idan mutum ya farka daga bacci ya ambaci Allah, alhamdulillahi lazi ahayana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, lamni as'aluka an tab'asani fi hadha al-yawmi ila kulli khairin wa a'udhu bika an ajtariha fihi su'an aw ajurrahu ala muslimin. Sai kulli dai sai kwanci. Kana yin alola sai na biyu ya kwance, kana yin sallah sai na uku ya kwance, shikenan. In ban da wannan babu abin da zai kwance wannan kullun da Iblis yayi. To wannan Annabi alaihi salam ya ɗora mu akan wannan. To idan mutum ya gama yayi waɗannan, to akan so ko zai tafi masallaci ko wani abu yayi subhanallahi 10, walhamdulillahi 10, wallahu akbar 10, sannan ya karanta alamun ya uzbika min diqi dunya wa diqi yawmil qiyamah. Allah neman tsari a gurinka daga kuncin duniya da kuncin kiyama. Sai ma kai 10, sai kai salatu Annabi alaihi 10. To Allah da kuncin rayuwa dai ba zai same ka ba a nan, kuma da lahira ma ba zai same ka ba. To waɗannan suna da cikin sunnoni na Annabi alaihi salamu wanda kullum muna cikin su, ko mafi ya ban fiye mai da hankali a kai ba. To shi ma baccin in ka yi shi da zummar koyi da Annabi alaihi salamu, shi ma za ka samu wannan abu guda biyu: Allah ya so ka kuma ya kankare ma zunubi, kuma kana cikin halin sunnati. Sannan baccin akwai wanda Annabi alaihi salam yake banda na dare, shine baccin kailula wanda ake bayan azahar, wanda da lokacin duniya tana kwance da 'yan kasuwa da ma'aikata ko ya taso akan je a ɗan huta, shine baccin masu hankali. In kai wannan zai taimake ka wajen baccin dare da tashi kai kiyamun laili da makamantansu. Amma baccin la'asar, rana ta kusan faɗuwa, wannan shine baccin mahaukata. Ibn Qayyim Jauziya ne yana cewa duk wanda yana yake bacci dai bayan la'asar, ran da ya tashi mahaukaci tubaransa an sashi a turu shi ya siya. Shi ba a yinsa, da mahaukata ne suke yin sa. So da sai mu kiyaye bacci na la'asar wajen magarba. Sai kuma na safe wajen ƙarfe 9 mutum ya kwanta yana bacci. Wani Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu yana tashin hatta ƙananan yara, ce a yanzu Allah yake raba arziki, ku tashi ko ba za ku komai ba. In kana bacci Allah ba ya lissafa da kai ba zai baka ba. Saboda haka shi ma wannan kulawa ake da shi.